Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da azumi ke gabatowa, mutanen gari na yin kira ga gwamnatin Kano da ta gaggauta shirya muƙabalar nan da aka ce kotu ta dakatar domin a rarrabe da baccin makaho. Waje guda kuma guguwar harƙalla sayar da filin hawan Ɗorayi na ci gaba da kaɗawa daga kudu zuwa arewa, har ta kai kamfanin da ya sayi filin ya biya awalaja ya ce alo tsiya alo danja ba za a yi masa jan ido ya yi saranda ba. Tsawon lokaci kenan aka naɗa Alhaji Aminu Babba ɗan Agunda kan sarautar sarkin dawaki babba na Kano, kuma guda daga masu naɗa sarki. To amma me ya kawo tsaiko har yanzu ba a yi naɗin ba? Za mu kawo muku rahoto na musamman akan rashin magunguna asibitocin Kano, har ma ake zargin wata tangarɗa a hukumar rarraba magungunan zuwa asibitocin da ke daura da gidan rediyon Kano. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama don jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa, wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar Malam Botorami. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin kasancewar mu tare a cikin shirin Inda Ranka, wanda 'yan Hausa ke cewar wai ka sha kallo. Makon jiya dai labari ya yi ta yaɗa gari dangane da wata harƙalla sai da filayen da ake faka dawakai idan an zo hawan Ɗorayi, wato dai hawan nan na al'ada da ake yi duk shekara. Da fari dai mutane sun yi mamakin yadda wannan magana ta faro, domin ai can baya ana ganin laifi ne ma a yi tasarifi da dukiyar masarauta. Amma dai nan za mu tiƙe gaba idan hali ya yi kwaji mu da cikakken sharhi akan wannan batu. Yanzu zancen nan da nake muku ma sau biyu a jere, kotu na bayar da oda akan wannan fili na ƙofar gidan sarki na Ɗorayi, bayan da wani kamfani ya garzaya kotun yana zargin ana ƙoƙarin yin amfani da ƙarfi da 'yan dabaru wajen ƙwace masa fili. Wata majiya ta shaida wa Inda Ranka cewar akwai wani mutum wadda a siffance ɗawilin ne. Aka ce shi ne ma ya jagoranci sayar da wani yanki na filin. Daga bisani kuma aka samu ƙaulani inda aka ce an samu hannuwan wasu manyan ƙusoshin fadar wajen cefanar da shi wancan fili. To amma a wani ƙaulin na gaba, shi wannan fili fa an ce kaso uku ne. Akwai mallakar masarautar Kano da kuma inda 'ya'yan sarki mai rasuwa suka mallaka. Sai kuma wani yankin da shi kuma aka ce mallakin 'ya'yan wani babban hakimi ne wanda shi ma dai ya riga mu gidan gaskiya. To amma wani tudu wani gangare sai aka sayarwa da wani kamfani ƙarƙashin Alhaji Ali Shu'aibu Aliyu yankin filaye hawa biyu, wato dai mallakin masarauta da kuma inda 'ya'yan marigayi suka mallaka. To amma daga bisani sai ake zargin cewar wasu manyan 'yan kasuwa sun kyalla ido sun hango riba a cinikin, don haka su ma suka shigo suna ƙoƙarin a mayarwa da wancan kamfani na shi Ali Shu'aibu Aliyu a mayar musu da kuɗinsu, alabashi su a siyar musu. Wannan shine dalilin da yasa kamfanin ya tafi kotu, har ma ta ce a dakata kuma a hana kowa yi wa shi Aliyu Shu'aibu Aliyu katsalandan akan wannan fili da ya riga ya saya ya kuma biya, kamar da yadda ya mana ƙarin haske.
Na 'ya'yan marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero wanda muka mallaka da kuma wanda yake mallakin fada jihar Kano, wanda shi ma wannan kamfani namu shi ya mallaki waɗannan wurare guda biyu. Amma sakamakon son zuciya da kuma wasu mutane da suke ganin cewa sun nemi gurin nan Allah bai ba su ba, suke haɗa kai da wata hukuma domin su razana mu mu ce mun janye daga wannan ciniki, wanda wannan ciniki an yi shi da lauyi da komai, kuma dukkan ka'idodi na ciniki an yi, an biya, guri ya zama mallakin mu da takaddun mu da komai. Wanda sakamakon wannan abu da ake yi mana shi yasa muka garzaya kotu, muka gabatar da takardunmu da lauyoyinmu domin kotu ta tabbatar mana da wannan ciniki kuma ta kori wannan hukuma da take barazana.
To amma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano ƙarƙashin barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ta ce ita ma bincike take domin ta ga an sayar da wancan fili, amma tana zargin kuɗin sun yi ɓatan dabo daga asusun masarauta, don haka take binciken ina kuɗin suke, waye ya karɓa, ina kuma aka kai su.
An sai da gurin nan, an kwashe kuɗin, an karya sa don kawai a yi cuwa-cuwa. Su kansu waɗanda suka saya ɗin ba su da gaskiya. An zo an ce wannan abun an sai da shi miliyan 200, kuma an ce mana miliyan 400. Mu daga wata majiya mun ji an sai da shi miliyan 700, amma an je an kwashe kuɗaɗen nan an je an raba. Ita Emirate Council ba saka mata koko ba. Wani ɓangaren kuma an tashi an ce a na wasu ne ma. Duk wannan hukuma ba ta duba ba Tukur.
Abin jira gani dai shine lokaci, domin ai hukumar ta anti-corruption tana da ikon nemo asusun bankin ajiya na kowane irin mutum.
Kaga kenan za a ga yadda aka tsillima kuɗin da yadda aka ɗebe su da inda aka kai su. Kaga shi kenan abin yayi kai waye kenan wai bazawara da jaka. Don haka sai ku tara a shirinmu na gaba. Wani abu da shi ma dai abin dubawa ne shine batun naɗin sarautar sarkin dawaki babba kuma mai mukamin naɗin sarki. Da farko an yi shelar naɗin cikin armashi, amma kuma har yanzu tabbatarwa tana neman zama jiran gawan shanu. Yaushe za a sha biki ne, kuma yaushe za a miƙa amarya ɗakinta? Maji magani wai an binne gyatuma da rai. Za mu ci gaba da bibiya har ma za mu kawo muku ganawa da shi Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi, sabon sarkin dawaki babba. Za kuma mu jiyo ko menene ya kawo tsaikon wannan naɗi. To nan gaba kaɗan za mu kawo muku labarin abin mamaki wai kare da tallan tsire, wato batun yadda aka yi da asusun sayan magunguna a asibitocin jihar Kano. Amma kafin nan za mu yi ratse ne mu shiga kasuwar 'yan waya ta Famsanta. Kasuwar da ta sha fama da rikice-rikice bayan da wa'adin hayar da gwamnati ta karɓa a hannun mamallakin kasuwar ya ƙare. 'Yan kasuwar dai sun sha wuya matuƙa kafin daga bisani aka daidaita suka ci gaba da gabatar da harkokinsu a kasuwar. Kasuwa ce dai wacce dubban matasa ke cin abinci a cikinta. Amma abin mamaki sai ga wasu 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai na neman mayar da kasuwar saniyar tatsa. Za ku ji hujjoji akan wannan, amma na ajiye sai dai a turke na gaba. Bayan walhalin yau da kullum da 'yan kasuwar ta Fam Santa ke fama da shi, kwatsam kuma sai gashi daga hawansa. Shugaban ƙaramar hukumar ta Tarauni Honorable Habu Zakari PA ya aike da wani mutum wanda ya ce ya naɗa shi a matsayin shugaban kasuwar, lamarin da ya jefa 'yan kasuwar cikin mamaki. Domin suna da shugabansu, sannan kuma ita kasuwar fa ba ta gwamnati ba ce, amma ta yaya za a zo a yi musu ɗori ɗufi ne, don kawai abin da suka kira kasuwar buƙata. A saboda haka ne ma suka ce ba za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa, da haka suka shirya yin turjiya ga wannan zaƙin zaƙa fera da za a yi musu, wai mai gida da fera kabewa. To amma ga mamakin su sai gashi an zo musu da 'yan daba, ana tilasta musu lalle wannan mutum da aka naɗo sai ya shugabance su, saboda haka suka garzaya kotu. 'Yan kasuwar ta ƙungiyar Ina Mafita GSM Market sun yi ƙarar ƙaramar hukumar Tarauni ƙarƙashin jagorancin Habu Zakari PA da shi shugaban da suka ce an naɗo musu wanda suka ce ɗorin ɗosano ne wai gayan bayan ludayi Honorable Awwala Alasan Tizi da Mustapha Madaki da Sani Dumus da Umar Mai Rais. Sauran waɗanda aka yi ƙara wannan kotun ƙarƙashin Justice Faruku Lawan Adamu sun haɗa da Ibrahim Ishaq Mai Ruwa da Aliyu Muhammad Romo da Aminu Babangida Mina da Abubakar Madugu da Abdullawan Sarkin Kasuwa. Kotun dai ta bayar da odar dakatar da wannan naɗaɗɗen shugaba wanda 'yan kasuwar suke cewar bai wuce ɗorin ɗosano ba. Kotun ta ce a kul ya ƙara kiran kansa matsayin shugaban kasuwar. Haka kuma kotun ta bayar da odar hana waɗanda ake ƙara ko 'yan koransu ko dillalansu daga yi wa kasuwar shiga shara ba shanu. Kuma an sanya ranar 5 ga watan gobe domin a ci gaba da sauraron shari'ar. Sai dai ko da muka tuntuɓe shi kasancewar har zuwa wannan lokaci ba a ga alamun bin wannan oda ba. Honorable Habu Zakari PA ya ce shi a gurinsa har yanzu wannan oda bata zo gabansa ba. Kuma naɗin da ya yi, ya yi naɗin ne ba a matsayin shugabannin kasuwa ba, a matsayin wakilan ƙaramar hukuma. To amma fa dama tun da farko ma'aikatar ciniki da masana'antu ta jihar Kano ta ba da shawarar cewar wannan abu da ƙaramar hukumar Taraunin ke yi shiga shara ba shanu ne. Domin iya aikinta a kasuwa bai wuce kula da shara da kuma kula da masu gadi ba. Abin tambaya a nan shine me yasa Taraunin take son lalle sai ta kakaba shugabanta a cikin wannan kasuwa. Wasu dai na zargin cewa ana takama ne da hajiya, ita ku hajiya ta ce ba ruwanta domin ta gano ana amfani da sunanta ne ana yi wa mutane kama karya. To wannan kenan. Yanzu kuwa sai batun muƙabalar Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara da kuma malaman Kano. Wato dai munazarar da aka sanya za a yi domin a ƙalubalanci salon koyarwa da wa'azin malamin, wanda da yawan malaman ke cewar cike yake da kurakurai. Wannan yasa aka shirya muƙabala bayan rufe masallacin malamin da gwamnati ta yi da ke unguwar Filin Mushi a ƙaramar hukumar Gwale, da kuma hana masa yin wa'azi gaba ɗaya. Daga bisani ne kuma aka shirya zaman muƙabala da nufin baiwa malamin damar bayyana hujjojinsa akan wancan salon wa'azi da yake yi. To amma a jajiberin ranar yin muƙabalar kawai sai wani lauya mai suna Barista Ma'arub ya kasai ya garzaya kotu yana neman shi ma a shigar da shi cikin ƙarar da aka yi wacce ta zama umul aba'isin bayar da odar dakatar da wannan muƙabala. To amma bayan wani lokaci sai shi lauyan ya janye buƙatar tasa. Kaga kenan sai kawai a zo a buga don a wuce wurin kowa ya huta. Sai dai kuma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa, lamarin da ya sanya mutane irin su Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah ke cewar ai kamata yayi a zo a buga a yi ta manya-manya ta ƙare kurum.
Kiran mu dai wa'annan lauyoyi dama da suka kawo jinkiri a cikin al'amarin nan, mun yi Allah wadai da abin da suka yi, kuma Allah ya sa sun gane gaskiya sun kuma dawo. To saboda haka muna kira ga mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya fitar da mutanen Kano daga cikin wannan rudani da ake. Domin fa wannan rudanin fa ba ƙarami ba ne. Domin har ila hazar yanzu fa su magoya bayan wannan malami gani suke malamin su ne yake da gaskiya, shi isa aka ƙi yin makabala, ba wai suna ganin lauyoyi ba ne, gwamnati ce ta ƙi kawai saboda malamai sun ce mata zai ƙure su.
To amma a ɓangaren gwamnati har yanzu masu ruwa da tsaki ba su ce komai ba, sai dai za mu ci gaba da lalibe don jin kowane ɓangare akan wannan batu. Yanzu kuwa sai batun rikici tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano, inda dangantaka ke neman yin tsami a tsakanin turakun gwamnatin guda biyu. Rikicin dai da fara ana jin tashinsa ne sesa sesa, amma sai gashi ya fito fili kowa ya gani. Don kuwa wasu mutane ne suke ɗauke da takardun cewar gwamnatin tarayya ta mallaka musu fulotai a cikin filin gidan rediyon Tukuntawa wanda mallakin gwamnatin tarayya ne. Kuma kwana-kwanan nan an ga gwamnatin tarayya ta dasa alluna a cikin filin da ke nuna cewar mallakinta ne. To amma wani tudu wani gangare, sai gashi waɗanda ke da mallakin filayen sun yi kukan cewar ma'aikata sun zo suna fitar musu da filayen nasu, amma 'yan sanda sun zo sun yi gaba da su. Kuma daga bisani jami'an Karota sun zo sun tsige dukkanin allunan da gwamnatin tarayya ta kafa, don haka suke neman ba'asi.
Jiya muna ganin kamar Allah ya kawo mana ƙarshen abin, Allah ya yanke abin. An turo ma'aikata daga Federal Government sun zo suna fidda wurin, kawai sai muka ga jami'an tsaro sun zo kusan mota uku da DPO na Sharaɗa da DC, aka zo aka ɗebe ma'aikatan aka tafi da su. To daga baya muna ta bin abin mu ji ya me yake faruwa. Wajen 11:30 again jiya da daddare muka tadda ma'aikatan Karota sun zo gaba ɗaya duk signboard ɗin da Federal Government ta sa sun cire. To mu abin ya shige mana du, mun rasa me mafitan mu.
To akan wannan batu mun soji daga bakin hukumar ƙasa ta jihar Kano, amma abin ya ci tura, sai dai za mu ci gaba da lalibe tunda dai an ce 'yan sanda ne ma daga Sharaɗa da kuma jagoransu daga shalkwatar 'yan sandan da ke Bompai suka zo suka hana wannan aiki. To wannan kenan. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa sai jihar Imo, inda wasu 'yan daba suka fasa gidan gyaran hali na birnin Owerri da ke jihar tare da sakin ɗaurarru sama da 1,500. Wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi na da ci gaban labarin.
'Yan bindigar sun kai hari shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar Imo da ke garin Owerri tare da cinnawa motocin da ke shalkwatar wuta. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun fasa gidan gyaran hali da ke birnin Owerri tare da sakin ɗaurarru 1,500. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigar waɗanda ke da yawan gaske sun tusa ƙeyar jami'an tsaro da ke gadin shalkwatar 'yan sandan da kuma gidan gyaran halin na Owerri. Bayanan sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun ƙona motoci da dama a shalkwatar 'yan sandan. A cewar jaridar, 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 1 na daren jiya, inda suka yi ta tafka ta'asa har zuwa ƙarfe 3 na asuba. Shaidun gani da ido sun ce 'yan bindigar sai da suka yi ta rera waƙa ta neman 'yanci har tsawon mintuna 30 a shataletalen gidan gwamnatin da ke garin na Owerri kafin su kai harin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Imo, Orlando Ekeaku, ya tabbatar da faruwar lamarin.
To Allah ya kiyaye na gaba. A nan kuma wata mata ce ta ce tana nan wai an ɗora kwaɗo taiki. Don kuwa ta ce shekara 36 da mijinta ya yi a suma bai farfaɗo ba, ba zai sa ta rabu da auren ta je ta yanki gaiba ba. Don haka ta ce za ta ci gaba da tsimayin farfaɗowar mijin nata, furen ƙanshinta, tantakwashin birnin zuciyarta. Wakiliyarmu Samira Sa'ad Zakirai tana da ci gaban labarin.
Wannan mutumi wani tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne mai suna Jean Pierre Adam, wanda ake wa laƙabi da The Black Road. Ya yi dogon suman ne tun a shekarar 1982, shekaru 39 kenan da suka gabata, sakamakon wata matsala da ya samu bayan an yi masa aiki a gwiwa. Matarsa Bernadette Jean Pierre Adam ta ce ita komai wuya komai daɗi babu inda za ta matsa, kuma ba za ta yarda a ƙarasa mata mijinta ba, tana son sa kuma tana sa ran zai farfaɗo wata rana. Shi dai wannan miji nata da ke suma tsawon shekaru 39, asalinsa ɗan ƙasar Senegal ne wanda ya koma ƙasar Faransa yana da shekaru 10, inda ya zo daga bisani ya rungumi ƙwallon ƙafa. Matar tasa ta ce da ƙafarsa ya shiga asibiti don a yi masa aiki a gwiwa inda ya samu matsala, sai dai wajen masa allurar kashe zafi ne da barci aka samu kuskure.
Inda daga wurin ya sume kuma har yanzu bai ƙara tashi ba. Matar tasa dai ita take kula da shi a gidansu wajen bashi abinci da ruwa da kuma tsaftace shi. Inda har yanzu yake a sume, kuma izuwa yau yana da kimanin shekaru 73 a duniya.
To ai sai ki ta zama. Kafin mu je ga wasikar goga, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Sani Khalid, wanda ya gamu da lalurar ciwon mafitsara. Mahukunta asibitin Abubakar Imam suka buƙaci naira 125,000 domin kulawa da lafiyarsa. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Ma'aruf Ibrahim, wanda shi ma ke fama da lalurar idanu. Mahukuntan asibitin idanu na Maka suka ce naira 30,000 ake nema domin a ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Shi ma ya ce ba shi da hali. Da haka suke roƙonku bayan Allah taimaka a ceto rayuwarsu. Yanzu kuwa sai nasihar Malam Boturami, wanda ya ce kwana biyu dai na san ba ku ji na, amma fa mai hali baya barin halinsa, wai sabo da yi gawa da gatsine. Don haka dai a san mutum akan cinikinsa, idan ku ya bari a san ya fasa. Yau ma ba zan fara ba sai na yi sallama. Assalamu alaikum. Bayan sallamar na yabo, Torami ya ci gaba da cewar babban abin da ke damuna a wannan duniyar bai wuce yadda ake yi wa ilimin 'ya'yanmu tashin tattabarin huɗu ba. Kuma ikon Allah sai kaga kirikiri an yi abu, amma halan ya halaku sai ya wuce kamar an shuka dusa. A kwanakin baya can lokacin lockdown, wata hukumar ƙasashen Turai masu tallafa wa 'yan rabana ka wadata mu suka ante wasu kuɗaɗe maƙudai kai tsaye ga asusun wasu makarantu a Kano. Kowace makaranta sai da ta samu tallafin naira 480,000, amma abin mamaki wai kare da tallan tsire, sai gashi wasu masu ruwa da tsaki a harkar ilimin sun yi amfani da gundumemiyar kujerarsu sun tilastawa makarantun ciro waɗannan kuɗaɗe cancakat suka sanya su a cikin asusun wani ƙwara mai yin fakejin. Da fara dai wannan magana har gaban anti-corruption an kai ta, amma dai har yanzu ta bi shanin sarki. Abinka da Turawa a tunaninsu an yi amfani da wannan kuɗi yadda ya dace, sai suka sake aikowa da wasu makarantun wani kuɗin. Nan ma dai haka aka zare wa ƙungiyar ta SBMC ta makarantun idanu suka sake saka wancan kuɗi a cikin asusun wancan ƙwara. Abin mamakin dai shine a kuɗin farko sai kawai aka kaiwa wasu makarantun kujeru ƙwaya 17 da sunan su ne na wancan kuɗi naira 480,000. Wani al'amari fa ya yi matuƙar munana, domin ta yaya za a ce ana fama da yanayin ilimi komai babu, amma a ce wasu daga can nesa wanda addini da harshe ma bai haɗa mu ba, amma har ta kai sun ɗauko kuɗinsu don tallafawa ilimin 'ya'yanmu da ake ganin sa cikin wani mummunan yanayi, amma sai a ce wani ya zauna a kujera ya juya ya ce a saka kuɗin asusun ƙwara. Wani al'amari ya yi muni matuƙa. Boturami ya ce ni dai daɗi na da gobe saurin zuwa, wanda kuma duk zai iya aikata haka, to wani irin imani za ka samu a zuciyarsa? Babu mamaki ma, shi yasa a kullum ake cewar masu irin wannan ɗabi'a kaf ɗinsu babu 'ya'yansa irin waɗannan makarantu. Don haka da aikin da gwamnati ta ware a yi da waɗanda Turawa suka aiko don tallafawa, sai ka nemi inda ake yin aikin ka rasa. Sau da dama gwamnati kan yi iya nata, amma sai ka iske rijiya ta ba da ruwa, guga kuma ɗan tsurur da shi ya hana. Nan gaba za ku ji mu da bashin bakin wannan labari da yadda ake salon tsarin haƙarami da hababba. Ita ma hukumar anti-corruption za mu ci gaba da bibiyarta don jin ina aka kwana ne akan wannan batu. Idan ma ba ku manta ba, ai can baya an taɓa bayar da irin wannan kuɗi kai tsaye ga wasu shugabannin makarantun. Amma dai su ma sai da ta ƙare a gaban shi Muhuyi Magaji. Wasalam, ku huta lafiya, ni ne naku Alfaza Zibo Torami Haruna. Kamar salama, ana sanar da ɗalibai masu sha'awar haddar Alkur'ani cewa za a gabatar da daurar haddar Alkur'ani izifi 30 cikin kwanaki 30 na watan Ramadan, kamar yadda aka saba duk shekara ga ɗalibai maza da mata. Safiya daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana, yamma kuma daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6 na yamma, da kuma masu kwana. Wanda zai shiga wannan daura dole ne ya zama ya iya karatun Alkur'ani mai girma. Don ƙarin bayani ana zuwa makarantar da ke plot mai lamba 489 da 491 unguwar Rimin Gata, daura da sabuwar Jami'ar Bayero, ko kuma a kira lambar waya 08068985599. Sanarwa daga Ƙadi Ahmad Islamiyya. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin jagoran shirin Yusuf Bala Abdallah, sai kuma sauran abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Zinira Garba, Baban Ladi, Farha Nafi Abdullahi da kuma Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Samira Sa'ad Zakirai. Abdurrahman Hamisu na Madina ya sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam.